Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Da uba ake ado, kashi na 9. A cikin bakin da suke wajen akwai wani dattijo da yake zaune wanda jikin tebur ɗinsa an masa tambarin Emiratus. Ya yi nazarin abubuwan da suke faruwa sosai a wajen. Sannan ya jawo mic da ke gabansa. Yar murya ya gabaki ɗaya hankalin mutane ya dawo wajen. Ya kallaci Bado sai da ya jijjiga kai sannan ya fara magana. Idan kun gama ni ma bari na yi tawa tambayar. Who is your mentor? I mean, wane ne malaminki? Dariya ci Baɗo ta sanya wanda ya jawo cikin wajen su ma suka saka dariya. Sorry, tambayar ta yi tsauri ko? Duk cikin tambayoyin da aka yi miki da alamu ta fi kowace tsauri. Ita ce aka ba da amsar ta ba daidai ba. Ya faɗa a sigar zolaya. To ko akwai wanda zai iya amsa miki ita tunda ta yi miki tsauri? Ko ni na amsa miki, wa zai fara? Kai ci Baɗo ta gyaɗa masa tana murmushi ta ce, "You first." Okay? Akwai wani ɗalibi na sunansa Dr. Ahmad Gidado. He is one of my best student. Ban taɓa koyar da student kamar sa ba. He is simply the best. Ya yi surpassing all other student. A wancan time ɗin ban ga kamar sa ba. Na so yin aiki sosai tare da shi. Sai dai a lokacin da ya zama likita ne kuma na yi migrating to Madina. Bayan wasu shekaru sai ya haɗa ni da yaransa Dr. Ahmad Kamfut. Gashi nan zaune. Dr. Ahmad Kamfut ya wuce tunanina. Idan ina koyar da shi, Dr. Ahmad Gidado kamar nake gani a jikinsa. Duk da cewa su ɗin mutane biyu ne masu mabambantan fuskokin fahimta. Suna fuskantar al'amura daga fuskoki mabambanta. Kowanne a cikinsu da hanyarsa, kuma kowace hanya mai bullewa ce. Kowace hanya za ta ba da sakamako na gari. Dr. Ahmad Kamfut ya kasance ɗaya a cikin miliyan. Yaron duk wani ilimin da nake bashi, daga ƙarshe ma ya so ya ƙure ni. Da ya duka wajen aka saka, sannan ya ci gaba da maganarsa. Su biyun nan ban taɓa koyar da student kamar su ba. Baya ga haka ma, ban taɓa ganin wani student kamar su ba. An sassa a duk faɗin duniya. Da na ganki yau, shi na gani a jikinki. Yau na ga photocopy Dr. Ahmad Gidado, sauran Dr. Ahmad Kamfut. Kina da hazaƙa matuƙa, Allah ya taimako. Amin, ta amsa, sannan Dr. Ahmad Kamfut ya jawo mic na gabansa. Zai recommendation saboda yarinyar ta matuƙa burge shi. Yana so ya ga mutum mai matuƙar ilimi da kowane fanni aka taɓa masa ba za a kare shi ba. Sai da ya gyara murya sannan ya fara magana. It's a blessing to have such an intelligent person here. Allah ya taimaka. Amin, ta amsa cike da jin daɗi. Tana tsaye a wajen tana jira ko akwai wani mai tambayar, sai dai babu wanda ya sake ƙoƙarin yi mata tambaya a cikin su Dr. Mansur. Saboda sun lura hakan wani ƙara mata girma yake yi. Bayan babu wani mai ƙarin bayani ko tambaya, aka sallame ta tafi wajen. Kai tsaye can wajen da friends ɗinta suke zaune ta koma. Sai mamaki suke yadda ta bige kowace amsa. Sai ba ƙwazonta suke yi. Nisa wucewa da tana mai da numfashi, sai da ta daidaita kanta sannan ta fara magana. Wai duk ina ta ƙoƙari ne bana so na bawa Abba na kunya, kuma alhamdulillah na san Abba zai yi alfahari da ni. Ni ban ma taɓa yin ƙwarin gwiwa irin na yau ba. Ai dole ki ji ƙwarin gwiwa, Aisha. Kin yi namijin ƙoƙari. Abba sai murmushi kawai yake yi, ina kallon fuskarsa. Ni kuma Dr. Ahmad Kamfut nake kallo, ya tafi da hankali na. Yana da kyau sosai, kuma a zahiri ya fi kyau da ɗaukar hankali. Kwanan makarantar nan za ta rikice, domin daga lecturers har ɗalibai za a rikice a kansa. Dr. Hafiz ma kafin ya aure mun ji labarin yadda aka yi mishi, bari wannan kyakkyawan talikin bawan. Maganar da Zulaiha ta yi ya sanya ci ba da ɗagawa ta kalli Dr. Ahmad Kamfut. Ya subhanallah, ta faɗi a cikin ranta. Babu ƙarya a maganar Zulaiha, Dakta ya haɗu sosai. Gashi ba wani mai shekaru ba, da dukan alamu kwata-kwata ba zai fi shekaru 29 zuwa 30 ba. A jiya zuciya ta sauke zuciyarta tana tunanin maganar da suka taɓa yi da Abba a kansa. Wato shi Abba bai da magana da babu dalili. Duk zurfin magana to akwai wani dalili a kasanta. Murmushi dai suka ci gaba da kallon programs da ake yi. Sai wuce jan azahar kafin mami suka iso. Kamanninta da Dr. Ahmad Kamfut ya yi tsamari. Ko dan za a iya cewa kusan kaf ɗinsu ma kama suke. Kama da kan Alhaji Saifullahi zuwa ƙasa. Da a zahiri haka kusan kaf mutanen wajen sun yi zaton Hajiya Sajida ita ce mahaifiyar Dakta, don hakan zai fi kama hankali. San mami bata kama da wanda za a ce ta haifi kamar sa ba. Shekarun ba su nuna a jikinta ba. Duk da hakan kotu tabbas ta haife shi, tana a mace mai ƙananan shekaru. Bayan an tashi hutu aka yi sallah, ba a dawo ba sai ƙarfe 2 ana dawowa presenting award aka fara yi. Bayan gama presenting awards na doctors da lecturers, sannan aka koma kan student da suka cancanta, aka fara gudanarwa da award ɗinsu. Ɗaya bayan ɗaya ake kiran sunansu, Jubaɗa na zaune ta ji an kira sunanta, Aisha Ahmad Gidado. Jin sunan ya sanya mami fara kalle-kalle yayin da fara'a ta cika fuskarta. Tana so ta gano ta inda takwararta za ta fito. Miƙewa Dr. Ahmad Kamfut yake shirin yi, jin kiran Aisha Gidado da ya tabbata yarinya an bace. To zai fi kyautuwa a ce shi zai mata presenting award ɗinta da hannunsa. Kamo hannunsa Alhaji Saifullahi yayi. Jikana, gaban ne wannan karramawar. Domin dakta ya cancanci a karrama duk wani wanda ya shafe shi. Babu musu Dr. Ahmad ya daidaita zamansa, Alhaji Saifullahi ya taso. Yarinyar ɗazu ce ta nufo stage ɗin domin amsa kyautarta.
Ko shakka babu wannan yarinya an bace, cewar Dr. Ahmad a zuciyarsa. Binta da kallo yayi yadda take tafiya cikin nutsuwa. Kamar yadda ya ji sautin maganar ta a natse, haka tafiyar ta take haurawa kan wajen zuwa wurin da aka kira ta. Alhaji Abdullahi ne mata presenting award din bayan ta amsa cike da nuna girmamawa. Shekarun baya haka na ba wa mahaifinki nasa award din. Baki ƙasa a gwiwa wajen gado mahaifinki. Alhaji Saifullahi ya faɗa yana murmushi. Ita ma murmushin ta yi. Na gode sosai, ta faɗa. Ta amshi award din, kanta ya shafa haɗe da faɗin Allah ya miki albarka. Cike da jin daɗi ta yi masa addu'an nisan kwana. Kuma ya zauna, ita kuma ta nufi wajen abbanta ta miƙa masa award ɗin. Wannan abin ya burge mutane sosai. Lokaci guda filin ya ɗauki tafi. Dr. Ahmad murmushi yake yi. Sai da ta zo kusa da shi yanzu yake ƙare mata kallo. Tana kama da Abba sosai. Mami ma daga wajen da take hankalinta yana kan Cibaɗo, sai murmushi take saki. Tana kallon nutsuwar yarinyar. Cibaɗo tana ba mahaifinta ta bar wajen. Abba kuwa ran shi ya yi daɗi, dama abin da yake so kenan. He wants Cibaɗo to be the best, kuma burinsa yana kan cika. Darakta da Dr. Mansur da sauran wanda suke son ganin faɗuwa Abba, ji suke tamkar su sanya ihun bakin ciki, maimakon abin da suka shirya na ganin faduwar ta, sai abin ya zo da jinjina da kuma yabo da ƙwazo. Da sanyin safiyar yau, ƙarfe 8 na safiya, ofis ɗin darakta. Dr. Mansur da darakta da sauran likitoci guda biyu ne zaune. Darakta ne ya fara magana. Dr. Mansur, ka ce duk lokacin da nake neman wani taimako wajen ganin mun kai Dr. Ahmad gida da ƙasa, in neme ka a shirye kake ko menene ka yi min shi. Tabbas, na faɗa ko shakka babu zan taimaka. Okay, time ya zo. Yaran masu kai suna murmushi, kowanne yana sauraron ƙarin bayani daga darakta, domin lokacin da suke jira ya zo. Wannan shine lokacin da ya kamata mu fara amfani da shi wajen nuna gazawar Dr. Ahmad a idon al'umma. Kamar yaya kenan fa, darakta? Wace hanya za mu bi mun nuna gazawarsa bayan sanin cewa Dr. Ahmad yana da matuƙar wayo da basira? Fitowar gazawarsa a idon al'umma abu ne mai wuya. Eh, na san da hakan, amma Dr. Ahmad ba shi da wani weak point da ya wuce yarsa. Yarinyarsa za ta yi presenting cikin taron da za a yi. Wannan damar muke da ita wajen nuna gazawarsa. Idan yarsa ta gaza, daidai yake da shi ma ya gaza. Kowanne daga cikin ku zai ta jeho mata tambaya da za su fi ƙarfin ƙwaƙwalwarta. Idan bata iya amsawa ba, mun nuna gazawarta. Idan ta amsa, daga nan za ta janyo hankalin manya wajen, kowanne a cikinsu ya samu tambayar da zai yi mata. Su da kansu za mu sanya suna jefa mata tambaya a baki. Daga nan shi kenan dole a samu tambayar da ba za ta iya amsawa ba. Za mu gwada duniya result ɗin da take da shi ma fabrication yake yana bata. Cikin gamsuwa da kalamansa suka amince, Dr. Mansur har yana faɗin, Dr. Yau ya jawo kansa ruwa. Da ya sani da bai sanya sunanta ba, garin son kai ya jawo kansa jin kunya. Ai duk bai tsira ba, Dr. Mansur. Idan ma bai saka sunanta ba, mun san ta yadda za mu bullo masa. Za mu tambaye shi me ya saka bai saka sunanta ba. Shin ba za ta iya defend result ɗinta ba kenan? Wannan shine takunmu na farko. Kar ku bari a samu matsala. Insha Allah ba za a samu ba, darakta. Sai da suka gama tsare-tsaren sannan suka fito zuwa wajen taron, lokacin an fara hallara. Wannan kenan. Sai la'asar aka tashi daga taron. Ana tashi daga wajen taron sai wajen ya zama na taya Abba murna abin da Cibaɗa ta yi. Gani suke wannan hard work na Abba ne. Har yi producing intelligent into his daughter. Abin da ban sani ba, daga Abba har Cibaɗa a naturally intelligent, haka Allah ya yi su da wannan ƙoƙarin. Duka yaran Abba suna da ƙoƙari, sai dai babu wanda ya ɗauko Abba sak kamar ita. Shi ya saka ta a matattakalar rayuwarsa, kuma ya zame mata jigo, jagora da madafa. Mami bata samu ganawa da Aisha ba kamar yadda ta so. Su Abba ko ana tashi daga taron suka wuce cikin asibitin da manyan mutane. Aka zazzaga, kowa sai ba wa tsaro asibitin yake yi. Bayan sun gama aka raka Dr. Ahmad office ɗinsa da yake third floor. Office ɗin ya tsara sosai, yana da ciki da falo. Sai dai kusan duka abu ɗaya yake, daga falo ana hango cikin ainihin main office ɗin. Kamar yadda ya zayyana wa Abba yake son office ɗinsa, haka office ɗin ya kasance. Ya yi murna sosai, duka da dama ya gani a waya kafin yau. Kuma akwai a cikin office ɗin, bayan ɗan gadon marasa lafiya, har da ɗan ƙaramin bed na hutawa. Firijin sauran office ɗinsa ne kaɗai a third floor. Sai wani office wanda ba shirya masa kaya ba, sai ward na VVIP. Dr. Ahmad baya son hayaniya, shi ya saka ya keɓe kansa shi kaɗai a sama. Sai VVIP wanda a ra'ayinsa family kawai da wasu manyan mutane sosai za ana kawo su wajen. Bayan sun fito daga wajen da saka ran Monday dakta zai kama aiki. Kai tsaye daga nan Aisha gida ta nufa, domin tana ganin an fara tashi ta kira Baba Yusufa. Yau ta san ba za ta samu kan abbanta da wuri ba. Mami ta sanya a duba mata ita, amma ba a ganta ba. Ta haƙura sai zuwa gobe insha Allah a gidan abban za ta wuni, har da Dr. Ahmad ma zai je can. Mami sun riga Dr. Ahmad komawa, domin shi sun tsaya tsare-tsare shi da Abba da sauran ma'aikata. Sannan ga manyan baƙi da suke wajen da ake ta sallamar su. Tunda suka tafi gida mami yaban Aisha take yi, Hajiya Sajida dai murmushi kawai take yi, tana auna maganar mami. Sai dare Dr. Ahmad ya dawo, ya samu mami har lokacin yaban Cibaɗa take yi. Murmushi, ai wai mami dan ma dai baki ga abin da yarinyar ki ta yi ba. Kin zo late.
Abba ya yi ƙoƙari sosai wajen ilmantar da yarinya, she is impressive. Kallon shi mami tana sake-sake cikin ranta. Ta burge ka kenan. Sosai mami. Yi magana cikin ƙwarin gwiwa ba tare da lura da inda mami ta nufa ba. A gaje shi ba da ta shiga gida, tana zuwa kai tsaye sama ta wuce, dama bata samu kowa a falon ƙasa ba. Sai da ta watsa ruwa sannan ta nufi ɗakin mahaifiyarta lokacin ƙarfe 5 na yamma. A zaune ta same ta a bakin gado tana duba wasu daga cikin kayayyakin da ta siyo daga Saudi, wanda bata kai ga buɗe su ba. Zama ta ita ma bakin gadon fuska ɗauke da murmushi, yau daɗi take ji domin ta san ta yi abin arziki da ɗaga darajar abinta a idon duniya. Sanda aiki Ummi, na dawo. Kin dawo Aisha? Ana ga kamar motsin ki ban leƙo ba ne saboda ina tunanin zaki shigo. Iska ta furzami haɗe da alamun gajiya. Ummi, na gaji ne sosai, shi ya saka kai tsaye na shiga wanka. Barka, abban ku fita kuka dawo? A'a, an ba zai dawo yanzu ba. Shine kawai na kira Baba Yusuf ya zo ya ɗauke ni. Na tura masa message akan na tafi. Okay, to ba laifi, ki je ki ci abinci. Miƙewa ta da sauri kamar wanda take jira. Yanzu mako Ummi, dan ciki na yayi ƙasa. Ta faɗa tana ficewa waje. Sai bayan ta ci abinci kafin ta nemi wajen Hamida. Kicin suka nufa a tare, suna hira tana faɗa mata abin da ya faru a wajen taron. Hamida daɗi take ji. Gani take da hakan ya faru ne sanadin shirya wa ba da abin da za ta faɗa wajen taron da ta yi. Suna hiran ta fara aiki a yadda ta yi soaking into bucket tun jiya. Ta wanke ta zuba a blender, sannan ta ɓare dabino ta ciro ƙwallon, su ma ta zuba a cikin blender. Kwakwa ta bawa Hamida ta ɓare mata, ita ma ta zuba, sai ginger da cloves da ta zuba daidai buƙata, ta yi blending ɗinsu ya markaɗu sosai. Sannan ta tace a cikin bowl. Pinch of flavor ta saka da siga, shikenan ta ajiye a fridge. Doya ta ɗauko ta miƙa wa Hamida, ta ce ta ɓare mata ta yanka daidai gwargwado. Tsaki Hamida ta ja ta amsa tana faɗin, "Kiri kafin mutum ya sha taɗi a wajen ke tabbatar sai ya sha aiki. To Hamida, idan ni ɗaya zan ci abincin bayan an gama ba sai ki ajiye ki fita ba?" Hamida ba ta sake bi ta kanta ba, ta ɗauki wuƙa ta ɓare bayan ta gama suka saka a cikin tukunya da gishiri daidai misali suka dafa, sannan suka ciro. Kibada ce ta daka sakwara suka zuba a kula. Da ke abincin rana da miya akai kuma da sauran miyar, sai kawai suka ɗebo mamas ɗin suka ajiye a dining kafin magariba sun gama duk wani abin da za su yi, suka sake zama. Hamida hirar bata ishe ta ba, ta saka Jibaɗa sai maimaita zancen kawai take yi. Sai bayan isha'i Abba ya dawo, Hamida da Jibaɗa hirar taron da aka yi kawai suke yi. Abba yana shigowa suka miƙe dukansu suka amshi jaka hannunsa, da bag ɗin da award ɗinsa da na Cibaɗa yake ciki. Sosai yake cikin farin ciki, suna masa sannan da dawowa yana amsawa fuska cike da fara'a. Saka masa kayan yi, sannan ya nemi kujera a falon ya zauna. Ba kamar yadda ya saba shigewa ciki ba da zarar ya dawo. "Ku kira min iyayenku," ya ba su umarni. Ɗakinsa suka kai suka ajiye kayan sannan suka fito. Kicin Cibaɗa ta wuce ta ɗauko kwaf da glass jug, ta zuba kunun ayan da ya fara sanyi. Ta fito Abba da shi. Zuba ta yi a ƙaramin kofi ta miƙa masa. Amsa yana sanya mata albarka ya kai baki. Sai da ya tashi da kofin tas sannan ya miƙa mata yana faɗin, "Allah ya sa kin yi da yawa, gobe za mu yi baƙi. Ina so ki shirya musu abinci. Dr. Amurkan Foods za su zo." Zaro ido ta tana kallon Abba. A lokacin su Ummi suka sako da Momi. Zama suka yi suna yi masa sanda shigowa, ya amsa yana murmushi. "Dakta, yau wannan fara'a da kake ta daban ce." Shi kansa bai san yana fara'a ba, ya gimtse ta. "Yau ci da ta bani mamaki Ummi. Kin ga yadda ta presenting cikin mutane cike da ƙwarewa? Kusan kowa na wajen yaba ta yake yi. Akwai wani emeritus da ya koyar da ni, ban taɓa jin ya yabi wani ba, sai lokacin da ya koyar da ni. Sai a lokacin da yake koyar da manga, amma yau ya jinjina ƙoƙarin Cibado." Daga Ummin Hammomi murna suka yi suna ƙara yaba ƙwazon Cibado. "Abu duk wani abin da ta faɗa a wajen ni ce na rubuta mata. Amma ita kaɗai take shan yabo, ni babu wanda ya yaba mu." Cewar Hamida. Dariya su dukansu suka yi. "Kin yi ƙoƙari sosai baɗi, kin fito da 'yar uwarki da abban ki kunya." A cikin ran Hamida ta ji daɗi domin tana so ita ma abban ta yana yaba mata. Ƙarfe 8 za a nuna abin da ya sauka daga cikin taron a labarai. 9 na dare daidai tana ƙarasa cika, an bai ce su buɗe TV za a nuna taron. Cikin sa'a ku da da aka yi tsakanin Ciba da sauran manazarta yana ɗaya daga cikin abin da suka ba wa muhimmanci a nunawa. Mami ma suna zaune gaban TV suna kallo, sai a lokacin ta ga ƙoƙarin da ake faɗin Aisha ta yi. Wai a hakan ma ba gabaki ɗaya ta kalla ba. Abba ya sanar ma Ummi da Mami baƙin da za su yi washe gari. Dama already Ummi da Mami sun yi waya, ta shaida mata washe garin ranar a gidansa za su wuni. Washe gari da safiyar ranar, Alhaji Saifullahi suka koma. Dama wasu daga cikin 'yan uwa ana gama taron suka kama hanya. Tun sassafe suka shiga aikin tarbar baƙi, kamar yadda kuka sani Ciba da ita ce ƙarfin aikin gabaki ɗaya. Sai wajen ƙarfe 11 kafin nan suka kammala ayyukan. Suna gamawa Ciba da ta shiga ta yi wanka, ta kwanta. Da ke jiya da daddare bata wani samu bacci ba. Kuma haka ma yau, tunda ta tashi asubahi bata kwanta ba. Ta yi breakfast sannan ta zarce da aiki. Dan ma wai baccin bai dame ta ba, Yanzu ma saboda akwai gajiya a jikinta ne ya saka take jin bacci. Har bakin suka iso bata san zuwansa ba, bacci kawai take yi. Ba Aminu falo suka sauka ba, a ainihin falon Abba suka sauka. Ummi da Mami suka ɗinke da hira, wanda hakan ya ba Mummy mamaki, saboda ta ji labarin cewa san babu jituwa tsakaninsu. Har labarin irin rashin kirkin da Ummi ta yi wa Mami ya zo kunnenta. Abba ya kira Hamma Mujahid, Hamma Zaid, Hamma Hashim, Hamma Sufyan, ya ce yana son ganin su idan babu wani abin da suke yi. Yana so su ɗauke shi kamar ɗan uwansa da suka fito uwa ɗaya uba ɗaya. Mami sai zuba idanuwa take yi ko za ta ga Aisha, amma shiru bata ganta ba, sai da ta kasa haƙuri ta tambaya. Ban ga 'yan matan gidan ba, ko ba sa nan ne? Mummy ce ta amshi da faɗin, ai wasu na nan, bari na duba miki su. Ta miƙe ta fita. Hamida kawai ta yi magana, ta ce ta canza kaya ta zo su gaisa da baƙi. Ta sau. Doguwar riga wanda aka yi wa aiki da stone ta sanya, ta ɗaura ɗan kwalin rigar, kamar yadda mamanta ta umarce ta. Sannan ta nufi ɗakin Abba. Da sallama ta shiga ta same su a falo, Mami ta yi saurin kallon ƙofa a tunanin ta Aisha ce, don bata san muryarta ba. Tana ganin ta ta tabbatar ba ita bace wacce ta gani jiya ba. Gaishe ta Hamida ta yi, bakin ta juya wajen Abba da suke zaune can gefe da dakta. Sai da numfashin ta ya ɗauke sannan ya dawo na 'yan sakanni. Saboda arba da mutumin da ta yi da bata taɓa cin karo da mai kama da shi ba. Sai da ta ɗan kifta idanuwa sannan ta buɗe su a kansa. Zuciyarta tana tsananta bugawa, tana tambayar kanta wannan wani irin mutum ne. Mummy ce ta taɓa ta. Hamida, ba ki gaishe da yayanki ba. Hankalinta ne dawo gare ta, ta ɗan sauke ajiyar zuciya sannan ta ce ina wuni. Murmushi ya mata da ya matuƙar sake ƙawata fuskarsa. Lokaci guda ta ji numfashinta yana ƙoƙarin barin jikinta. Da kira ta buɗe baki ta furta masa, ina wuni. Amsawa da tattausan muryarsa mai ratsa kunnuwan mai sauraro. Lips ɗinsa kawai take kallo inda yake motsa su kamar wanda yake jin ƙyashin yin magana. Tagwayen ajiyar zuciya ya sauke, sannan ya juya ga Mami wacce ta riƙo hannunta. Menene sunanki? Mami ta tambaya. Cikin sanyin murya da sanyin jiki domin duk gabanta ya saki, ta amsa. Hamida. A tare suka haɗa baki da Mummy wajen faɗin haka. Abba ne tambaye ta inda Cibada take, ta ce masa tana ciki, ya ce ta tashi ta je ta kira ta. A tare suka tashi da Ummi, don tun zuwansu bata gabatar musu da komai ba. Ganin haka ya sa Mummy mata miƙe suka fice su duka. Nisa wa Mami ta ba Hamida da kallo, dukan su yaran Abba suna da nutsuwa. Yanzu da ta ga Hamida sai ta ji ta kosa ta san wace ce a ciki, Abba ya zaɓa wa Manga zai aura. A baya ta bari ya mata maganar da karan kansa, amma yanzu ba za ta iya jira ba. A lokacin da ta ga Aisha ta yi zaton ita ce dan nutsuwarta, sai yanzu da ta ga Hamida ita ma tana tattare da nutsuwa. Kiran sunan Abba ta yi, Hamma. Juwaye ya kalle ta. Ƙasa ta da kai sai kuma jikinta ya sanyi, ta kasa cewa komai. Tambaya take wa kanta idan Abba ya fasa fa, idan ya fasa bawa yarsa yaron da bai da uba fa, idan ra'ayinsa ya canza akan alƙawarin da ya yi fa. Ina jinki Aisha, wani abin ne? Ƙasa ta da kanta tana wasa da yatsun hannunta, sai hawaye shar shar. Wani irin ɗaci take ji a ranta. Sai take ji kamar idan ta tambayi Abba zancen haɗin auren yarsa da manganta, ba ta yi masa adalci ba, kuma ta so kanta da yawa. An tafi ba shi da uba, sannan kuma bai da asali. Shi ne take so ta haɗa shi da 'yar asali gaba da baya? Daga Abba Dr. Ahmad kallon da suke yi, bakin ta haɓari yake yi, ta kasa cewa komai. Dr. Ahmad ne ya taso daga wajen Abba, ya zauna kusa da ita. Hannu ya saka ya tallafo gefenta, ya kwantar da ita a jikin sai na rarrashinta. Menene ya faru mami? Dan Allah ki daina kuka, kina ɗaga min hankali na. Ummi ta zo bakin ƙofa da tire a hannunta, ta ja ta tsaya, jin maganar Dr. Ahmad, da hannu ta yi wa Mummy alamun da ta koma, domin ba ta son su shiga a wani lokacin da suke magana ta sirri. Juyawa suka yi suka ajiye tire ɗin a dani, kowace ta koma ɗakinta, don ba su sararin yin magana. Hannu biyu mami ta haɗe, kamar mai neman afuwa da kuma roƙo ta ce, Hamma, ka gafarci son zuciyata, don Allah, amma sai ta kasa yin magana still, ta sake fashewa da kuka. Abba a cikin ransa yake jin zafin kukan nata. Shekarun baya da komai ya lalace ma, bai lamunci kukanta ba, bari yanzu da abubuwa suka fara dawowa mahallinsu, sannan kuma ya fara fahimta inda ta dosa. Shh, shikenan, ya isa. Menene kuma na kuka Aisha? Ina akan matar da ni wa Manga alƙawarin zan bashi ne. Na taɓa miki alƙawari na karya? Da sauri ta girgiza kai. Bari ci ba da ta zo. Ita ce wacce tun kafin a haife ta ne wa Manga alƙawarin aurenta. Ban taɓa karya alƙawari ba. Ba zan fara akan wannan ba. Aisha, aure sai da na ƙara saboda na samu haihuwar ƴa mace na cika miki alƙawari. Me zai canza ra'ayina bayan na riga da na yi niyya? Maimakon mami ta tsagaita wa kuka sai ta sake sanya wani. Tana duba karamci irin na Abba. Wai duk bayan wannan abubuwan da ya yi mata a rayuwa, sai da ya ƙara haɗa jininsa da nata don asirinta ya sake rufuwa. Shi kansa Dr. Ahmad duk da zancen ya zo masa a bazata, amma bai hana shi jin daɗi da sanyi a cikin ransa ba. Yana jin girma da darajar Abba tana ƙaruwa a cikin zuciyarsa. Ba shi da wani abin da zai saka wa Abba da shi a kan faɗin duniya, sai dai fatan alkhairi, sannan kuma ya riƙe masa yarsa da zai ba shi da amana. A koda yaushe yana cikin fargaba da taraddadin Wace irin mace ce za ta yadda ta aure shi? Ya san duk wacce za ta aure shi sai dai ta aure shi domin abu biyu da suke tare da shi, dukiya ko kyau, kuma ba kowane uba ba ne zai yadda haka ma ya bashi auren ba. Sanin cewa ta wata hanya daban aka same shi. Shi kansa Dr. Amir kasa magana yi, domin idan ya ce zai yi magana, to ko shakka babu hawaye zai iya biyuwa bayan maganar. Rinza idanuwa yana shafa kafaɗan mahaifiyar shi da hannunsa alamar rarrashi. Hamida kama wata mutum mutumi haka take tafiya har ta kai zuwa ɗakin Aisha. Tare da akan Aisha tana tsaye, Aisha na barcin ta hankali kwance. Wani irin ihu Hamida ta saka da ya sanya Aisha ta yi firgigit, ganin Hamida ya sanya ta jan tsaki. Dama ta saba yi mata irin wannan shirma. Kuma wata ta kwanta amma ba bacci ba, ta rintsa idanuwa da tana jiran baccin ya sake ta. Zubewa Hamida ta yi akan gadon tana mai da numfashi. Aisha, yau na yi gamu. Tsaki Aisha ta ja. Hamida bata bi ta kan tsakin da Aisha ta yi ba. Ta ci gaba da tunano abin da idanunta suka gani mata yanzu. Sai shin ta tuna Abba ya ce ta kira Aisha. Idanuwanta yana rufe ta aika wa Aisha saƙon. Abba ya ce yana kira, yana ɗakinsa. Ƙafa Aisha ta sanya ta shura Hamida. Abban ne ya aiko kika tsaya shirme, maimakon ki fara sanar da ni? Ta faɗa tana ƙunƙuni. Toilet ta shiga ta sake watsa ruwa domin ta watsake, ta yi brush, sannan ta fito ɗaure da tawul. Har lokacin Hamida tana kwanci da ido a limshe. Deodorant na kamfanin Caris ta fesa, sannan ta sanya kumra. Kafi layanin jikinta ta bi da collection ta shafa. Ta muke kanta ta yi ta raba shi biyu a tsakiya, sannan ta kama shi ta tufke da rima, ta bar shi akan ƙeyarta. Juyawa ta jawo wardrobe ta sanya innas, ta ɗora doguwar riga wacce bata ƙara samu ta can ƙasa ba, sannan ta ɗora ɗan kwalinta. Ta buga bangashin da wannan tsagon auye. Zallan gazar ta shafa a idonta, sannan ta shashi akan pink lips ɗinta, ta bi shi da farin lip gloss, sai da ta iso bakin ƙofa sannan ta sanya flat shoe. Duk wani abin da take har ta gama ta fice, Hamida bata buɗe idanuwanta ba. Kai sai falon Abu ta wuce da sallama, tana sallama ta kutsa kai. Bata tunanin samun sa a falo ba, domin baya zama, ko da yaushe yana cikin ɗaki. Juya ta tarfo ƙofar ba tare da ta yi la'akari da mutanen da suke ciki ba, sai dai kamshin da yake ziyartar hancinta ya bambanta ƙwarai da na abbanta. Juya ta idanuwanta ya sauka akan mami da ta zuba mata idanuwa. Shi ko Dr. Ahmad ya kalli bayanta sau ɗaya ya ɗauke idanuwansa, duk da yadda idanuwansa suke a zazzalarsa akan ya kalle ta. Yana ji idan ya kura mata idanuwa a gaban Abba, kamar bai yi masa adalci ba. Tana juyowa idanuwan da suka sauka akan Abba da yake zaune shi kaɗai cikin nutsuwa, ta fara takawa gare shi. Abba, ashe kana kira na bar da ta je bata faɗa min ba sai da ta zauna shashanci? Ta yi magana cikin harshen Fulatanci. Eh, ban ganki ba ne shi ya saka ni ce a kira ki. Shiru ta jin Abban sai ya yi magana da yaren Hausa, ta san baya taɓa yin haka sai yana gaban baƙi. Yakan ɗauki lokaci bata je ya yi magana da Hausa ba. Ji ta kamar ana kallanta, hakan ya saka a nutsa ta juya, ita suka haɗa da mami, ta saka wa mami murmushi. Ita ma mamin murmushi take yi. Kallonta ta kai gefe, ta ga Dr. Ahmad zaune ya riƙe ta. A cikin ranta tana tambayar kanta ko yaya sace wannan matar. Rage tsayi ta tsugunna ƙasa cike da kunya, ta gaisar da mami. Hannu mami ta ware mata alamun ta zo. Babu musu ta tashi ta je ta zauna a ƙasa gefen kujerar da take zaune. Cikin ladabi ta gaisar da Dr. Ahmad, ya amsa yana kallonta, ya yaba nutsuwar yarinyar. Hamma, wani ita ce Aisha ta kwarata? Da mamaki Abba ya kalle ta bai san a ina ta san yayi mata takwara ba. Anti ce ta sanar da ni a Jidda. Ta sanar da shi don ta ga mamaki karara akan fuskarsa. Jijiyar kai, eh ita ce. Raguwa ta tana kallon ta. Ba ta taɓa sanin wa abban da yi wa takwara da ita ba sai yau. Alhamdulillah, to yanzu tsakar gida nan za mu kwana. Mu kasance da ku a jibi da Allah inda zan kamo kashi na 10. Kada ku manta muna cikin gasar fitattun ƙarshen shekara. Ku taya marubuciyar da like a kashi 10 farko domin ba ta damar lashe wannan gasa. Na kwar kullum Umar mai sanyin limamin tsakar gida.